Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mahaifiyar jaruma Samha M Inuwa ta tsallake rijiya da baya. An kama ɓarawon mota Halima Atete ta miliyan 8,500,000. A daren jiya jarumar Kannywood Samha M Inuwa ta wallafa wani bidiyo a shafinta cikin tashin hankali tana kuka da hawaye shaɓe-shaɓe. Inda a cikin bidiyon take roƙon a taya ta da addu'a, masu garkuwa sun tare motar su mamansu. Amma ba su kama su ba, maman nasu da wasu mutane sun gudu sun faɗa daji. Inda mahaifiyarta da ta kira ta take sanar da ita, tana mai roƙon a taya ta da addu'a Allah ya kuɓutar da mahaifiyarta ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masoyana. Dan Allah ku sa Hajiya na addu'a. Yanzu nan ta kiran a waya take faɗa min masu garkuwa da mutane sun tare su a hanyar Kaduna, amma dai ba su kama su ba, sun gudu cikin jeji, amma dai yanzu haka ba ma su san a ina suke ba kwata-kwata. Amma dai ba su kama su ba, sun gudu cikin jeji. Don Allah ku sa Hajiya na addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su da dukkan musulmai.
Sai dai da wallafa wannan jawabi sai fa jarumar ta fara jin maganganu daga mabiyanta masu kama da Allah ƙara ko kuma ga irin ta nan. Domin a cewa wasu masu magana ita ke nuna wa duniya tana da kuɗi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an yi ta cece kuce kan yadda jarumar ta yi bidiyo tana fiyace majina da 1000 da wanda ta yi tana yaga dala Amurka gami da kalamai na nuna akwai. Wanda hakan ya ja mata maganganu da har sai da ta fito ta nemi afuwar al'umma da ma mahukunta kan canza zarafin kuɗin ƙasa.
Kina ina? A ina zan same ki? Zan zo gabanki na yaga wa'innan kuɗaɗen. A gabanki zan yaga su. Sai na ga abin da zai faru. To, ke baiwar Allah, in ban da ke da abinki, in halin da ƙasar nan take ciki, ai ba ni na saka ta ba. Shugabanni za ku tambaya. Shugabanninku su da ku tambaya. Amma ai ba ni na saka ta ba, wallahi mura ke damuna.
Mun fi ƙarfin kashe naira, sai dai dala. Ke mu dala ma yaga ta muke. Yaga ta muke dala ma. Yaga ta muke, mutuncinta muke ci. Mun girmi kashe naira.
Haka zalika, baya ga wannan Samha bata daina wallafa bidiyo riƙe da kuɗi ba, musamman dalolin Amurka.
Tun da kin kace kyauta za ta zama kulan barci, sannan kin kace haƙuri za ya yi sanin bacci. To ashe ashe sama ake gyaɗar ki sai da zuma, kyan ado da kyau na shiga a kun gaba kamar Samha. Ka ku tattara mata ga kiɗi na Samha, ga rawa ta Samha, bikin budin Samha. Eh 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 eh.
Ajiyan kuɗi aka kawo mini, kun san su kuɗi 'yan irge ne, ku ne shaida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30. Yawwa, 30 ko? Ku ne shaida, kuna gani, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara. 39. Yawwa, kun ga yanzu sai in ce mata 38 na gani. Ɗauki ɗaya. Yawwa, ku ne shaida. 38 ko? Yawwa.
Wanda hakan na daga dalilin da ya sa a yayin da ta nemi masoyinta su mata addu'a, wasu suka yi mata martani daga irin ta nan. Inda Real Jaruma ta ce, "Me abin damuwa, ai kuna da kuɗin karɓo su." Legit Haji ko cewa yayi, "Gaskiya comment section duniya ne, ke fa yanzu kin shiga uku tun da kika yaga kuɗi." Yarwa Fato ko ta ce, "Ikon Allah, ke da yake da kuɗi, ai kuɗi zai biya miki buƙata, to Allah ya tsare su." Sadiya Umar Aliko cewa ta yi, da sauƙi mata ai baki da matsalar kuɗi, ai ke biloniya ce. Amma kin sanya hanya take kika bata ta hau mota? Kyan ta jirgi. Queen Wazir ko cewa ta yi, aiki hajiya ce, ko an ɗauke ta zaki amso ta.
Sarah Love ko cewa ta yi, na dalar da yake yagawa, a ɗauko ta ana nema abu ne na masu dalar. Adizatu ko ta ce, to me abin damuwa, ai kina da kuɗin da zaki karɓo ta koda sun kama ta ko? Dan asali Sakko ya ce, ayya, wai dama tun kurin kuɗin a motar haya take yawo? Subhanallahi. To Allah shi kare mai gaskiya. RMB Collection ku cewa dai, Allah ya tsare su ya kare su, amma kin bada mamaki yadda kika bar mamaki tana tafiya a mota. Dala guda da kika yaga ta isa biya mata kuɗin jirgi har ta yi canji. Kaɗan kenan daga irin maganganun da aka yi wa jaruma Samha M Inuwa kan wannan lamari, daman ka san wasu kaɗan suke jira. Sai dai bayan kamar rabin awa da wallafa wancan bidiyo, sai jaruma Aisha Humaira ta wallafa wani rubutu a shafinta da ke bayyana cewa an gama man Samha M Inuwa da wasu daga waɗanda suka fantsama daji tare. Har ila yau, jarumin ma ta fito ta yi wani bidiyo na godiya ga waɗanda suka taya ta addu'a Allah ya bayyana mata maman nata.
Assalamu alaikum warahmatullah. Masoya da abokan arziki, ina godiya sosai, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske da addu'o'i da kuka yi mahaifiyata, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da taimakon Allah, bayan sun shiga jeji suka fito bakin titi, suka samu wani mota ya taimaka musu ya karasar da su cikin garin Kaduna. So yanzu haka suna cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
A nan kuma jaruma Halima Atete ce ta tsallake rijiya da baya ita ma, domin kuwa ta rasa motar ta miliyan 8,500,000, kuma ta same ta bayan 'yan sanda sun yi namijin ƙoƙarin kamo ɓarawon da ya awon gaba da ita. Kamar da lamarin ya faru, wanki ta bayar da mota a wajen wankin mota, sai da ta dawo ɗaukar mota, mota ta ce ɗauke ni inda kika ajiye. Mai wankin mota ya sungume mota ya yi daura da ita. Inda bata yi ƙasa a gwiwa ba ta garzaya ga hukuma don kai musu koke. Cikin nasara kuwa 'yan sanda suka yi nasarar kama matashin ba tare da ya kai ga siyar da motar ba. Ya dai ba da jinginan kayan sawa a tamfofi da turaruka da ya samu a cikin motar. Kamar yadda za ku ji a yayin da 'yan sandan ke bayyana shi ga 'yan jarida yake amsa laifinsa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPF FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagar na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani babban ɓarawon motoci ne, muka samu nasarar kama shi. Ranar 30 ga watan 11 na wannan shekara ta 2021 mun samu shigar da ƙorafi daga wata baiwar Allah akan cewa motar ta Honda Accord 2017 wanda ta saye ta naira miliyan 8,500,000 ta kai wanki wajen car wash da ke kan gadar Maidile, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, wanda ta je za ta ɗauka aka nemi mota aka rasa, wato an sace ta. Bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ta da dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabu Latif, tare da basu umarnin lalle-lalle duk inda wato wannan mota take a tabbatar da cewa an gano ta kuma an kamo ɓarayin. To wanda Allah ya bamu nasara muka kai ga wato kama wannan matashi. Daga bayanai da muka samu a wurin mai kawo wash ɗin wanda muna tare da shi, za ku je da ya ɗauki wannan mutum aiki ba tare da ya san shi ba, wanda a gurin kawo wash ɗin kuma ya samu nasarar sata wannan mota. To dai gashi mai kawo wash ɗin, za ku je daga bakinsa. Ba mu labari, me ya faru ne?
Wannan bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce in taimaka masa da aiki, ba su da abincin da za su ci. Saboda haka na tausaya mai na ɗauke shi aiki. Ashe ban san mugu ba ne, ɓarawo ne, ya gudu da motar mutane.
To dama ka san shi ne?
A ban san shi ba, ban taɓa maganinsa ba sai wannan lokaci da ya zo min. Saboda haka ya zo min da ƙaramin yaronsa, saboda ƙaramin yaron ma na tausaya na ɗauke shi aikin. Ashe ban sani ba akwai wani nufi a cikin zuciyarsa. Ashe ɓarawo ne ya gudu da mota.
To kai wannan kai abin da kai kai daidai, kawai ka ɗauki mutum aikin gurin wankin mota ka bar shi kuma ka baka san shi ba?
Gaskiya wannan abu da na yi, na yi taimako ne, to kuma daga ƙarshe abin yanzu ya zama min nadama. Na yi nadamar wannan ɗaukar wannan bawan Allah aiki.
Wani darasi ka ɗauka akan haka?
A na ɗauki darasi mai girma wanda ya kasance yanzu ma a ce in na koma gidan buɗe sabuwar makaranta domin mutane su koyi darasi a guna ya zo da karantar da su.
Me ja hankalinka ga masu irin sana'ar ka?
Gaskiya wanda masu irin sana'ata, saboda haka su sa ido su kula sosai. Ko ɗan uwanka ne sai ka tantance, ka je wajen mahaifiyarsa da wajen babanku ya ce eh ya amince a ɗauki wannan.
Allah kiyaye. Gashi dai shi ma dai zamu ji daga bakin sa. Matso ko?
Matso, matso gaba. To, me sunanka da ƙarfi?
Sana Abdullahi Sabo.
Na'am?
Abdullahi Sabo.
Shekarunka nawa?
Shekara 30.
A ina kake da zama?
A Daura.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma ga ka ga wata mota nan, yes, ƙirar Honda. Ba mu labari me ya faru ka zo Bompai?
Mota na sata.
A ina?
A Maidile.
To, ba mu labari ya aka yi ka saci motar, da wani siga ka je?
Da sunan ya taimaka min lokacin na ji na ce da Allah ina neman taimako. Ina da iyali kuma ban da abin yi. Ya ce to ya yadda, amma bai san ni ba. Ta zai ɗauke ni aiki bai san. Na ce mai to, yake cewa to da yamma in Allah ya kai mu in zo mu je da shi ya ga iyayena ya ga wannan gidana. Na ce mai to Allah ya kai mu. Sai waye gari na zo na ce mai mu je, yake cewa ya yarda da ni, ba wani an fara aiki. Ne da hima a lokacin mu je wannan bai samu dama ba. Ko sabanin kuma ya ce ma in ci gaba da aikin wannan, ina wankin mota, sai aka bani muka wanke motoci haka. Akwai kuma wanda za su tafi, shi zai koma cikin gida da yake wani ƙofar gidan yana aiki. Ya ce ga makullan mota, in sun zo da Allah in ba su da na mashin. A wajena duka aka bani. Shi ma yaron shi, akwai wani yaron shi zai tafi, ya bani wata mota ya ce in ajiye mai. In mai mota ya zo an bashi. Kuma saɓanin he na wanke mota a lokacin ma ana ta kawo wanki, babu kowa. Wannan a wajen ni kuma da na gama wanke wannan.
Wacce kenan?
Wannan ta kusa da ni.
Eh.
Kawai he shawara ta, he na canza shawara, he na gudu da mota.
Ina ka tafi da ita?
Daura na tafi da ita.
To, da niyyar me ka tafi da ita?
Da niyyar sata.
Na?
Sata ta ne.
Me za ka da ita?
A da in na samu mai sai in sai da, ina ta hawa ana bi na bashi.
Bin ka bashi ake? Nawa ake bin ka bashi?
Daura.
To, nawa za ka sayar da ita da ka tashi kai? Kamar nawa ne za ka sayar da ita da in ka samu?
A ni in dai ta biyan bashi, ni na ɗauka ƙaramar mota sai ban.
Eh, misali to kai nawa kai niyyar sayar da ita ko?
A ni a niyya ta kila za ta yi miliyan 3.
Sai ya karɓa kawai.
In biya bayan da ake bi na sama da miliyan da ake bi. Ni ban san kuɗin ta ba.
To, wannan kayan da ake ciki na ciki kuma ya kai da su?
Anan jingina sa na ba da.
A naira nawa?
Naira wani 5,000.
To, ya kake da sace-sacen motocin a baya?
La, a karin farko ne wanda ban taɓa yi ba.
To dama haka ake faɗa. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, wannan dai ba ƙaramin nasara ba ne Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu, wanda wato bayan wannan mota da ya sata, wato muka yi bibiya, Allah ya taimake mu tare da addu'o'inku muka samu nasarar dawo da wannan mota ga ta, sannan kuma wannan ɓarawo muka cafko shi. To alhamdulillahi, wannan sai ya zama izina ga al'umma, musamman wanda suke ɗaukar mutane ba san daga ina suke ba. Kana sana'a ko kana gudanar da wata sana'a, kawai kaga mutum ya ce zai taya ka aiki ko sana'a ko wani abu dai da zai mu'amala da dukiyarka, kawai ka bar shi, baka san asalinsa ba, baka san daga ina kake ba, suke ba. To da Allah a kiyaye don gudun fadawa hannun irin wannan. Wannan da kuka gan shi yanzu haka dai yana babban sashen binciken manyan laifuka wato da ke Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni za a faɗaɗa bincike a kai. Allah ya raba mu da sharrinsu, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Wanda suka taimaka mana ganin cewa ya zo hannu, mun gode, mun gode, mun gode.
Duk da dai tsarin aiki na 'yan sanda ba za su bayyana suna ko fuska wanda aka yi wa satar ba. Shafin Kannywood Celebrities ya tabbatar da wannan satan mota mai ban almara gami da zamba cikin aminci Halima Atete aka yi wa, kuma aka gano daga baya. Inda suka wallafa a shafin su cewa alhamdulillahi, an cafke mai wankin motar da ya gudu da motar jaruma Halima Atete ta kimanin naira miliyan 8,500 a Kano. Inda kuma har da Halima Atete a cikin wanda ya liƙa a cikin labarin. Halima Atete kuma tana daga cikin wanda suka yaba da labarin ta hanyar danna like, wanda wannan shi ya tabbatar da gaskiyar labarin motar ta ce aka sata. Da fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba.